Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 19. Shiga ta yi ta ɗan zauna saboda ta jira ta. Ta jira shiru-shiru, mama bata fito ba, gashi Ammi na son wucewa asibiti. Kai tsaye ta nufi hanyar banɗakin. Da mutum ne a ciki? Sai da Ammi ta maimaita sau biyar amma shiru, ita ma nan da nan zuciyarta ta buga, wani irin tsoro ya kama ta. Cikin ruɗu Ammi ta fice zuwa gida, ta sanar da Abba, kafin ya ce ta wuce babu damuwa. Wataƙila mama gidan wasu ‘yan uwansu ta tafi. Har lokacin da Ammi ta koma ba a sauya wa Zara waje ba, saboda har lokacin bata farka ba. Allah sarki ƙauna, Badi'a kam kasa cin komai tai sai kuka take yi. Ki yi haƙuri, ki yi wa Zara addu'a, idan kina kukan babu abun da zai miki, sai dai ke ma ki fara ciwon kai. Kai ta gyaɗa, ta ce, "To mama." Oya, zo ki ci abinci. Babu musu ta ƙarasa mama ta yi serving nata, ta ɗauki spoon kenan za ta kai loma. Ta ce, "Ammi, ba ki yi wa mama magana ba ne?" "Eh, tana kan hanya." Haka kawai ta faɗa, saboda kada ta tayar mata da hankali. Bayan Badi'a ta ci abinci, ta ƙara barin reception, ta nufi wurin A&E ta tsaya. Tana cikin tsayuwar doctor ya fito, ganin ɗazu ya ganta tare da Ammi ya sa ya nufe ta. "Baby, ina mamar taku?" "Tana can reception." Kallon ta ya ce ta kira mamansu. Da sauri Ammi ta biyo bayan Badi'a suka taho. Ganin irin tashin hankalin da maman nasu ta shiga ya sa doctor yin murmushi. "Yawwa Hajiya, ke ce kika kawo wannan yarinyar ko?" "Eh, eh, ni ce, ta farka ne?" "Eh, ta farka, amma ba ta cikin hayyacinta. So, yanzu za a sauya mata ɗaki, sai a bata abinci ta ci." "To shi kenan." Bayan an sauya wa Zara ɗaki zuwa medical ward, Ammi da Badi'a suka wuce. So da yake amenity suka kai ta, ya sa duk su biyun suka shiga. Lumshe idanuwanta suke, yayin da fuskarta ta yi fal, sai kamanninta da mama ya ƙara bayyana. Ƙarasawa wajenta suka yi, suna ambaton sunanta. A hankali Zara ke buɗe idanuwanta, yayin da suka buɗu ras suka sauka kan Ammi da Badi'a. Juya idanunta ta yi don gane a wani wuri take, ganin IV line maƙale hannunta, ga kuma ruwan da ke zuba a hankali, ya sa ta fahimci a asibiti take. Amma me ya kawo ta? A hankali ta fara tuna last seen nata, ta shiga duba mama gidan Ammi, kuma bata ganta ba, daga nan ta manta yadda take. Katse mata tunani Ammi ta yi ta hanyar zuba chips and fried egg da ta soyo mata a plate. Kujera ta je ta zauna, yayin da ta miƙa wa Badi'a plate ɗin, wacce fuskar ta ke ɗauke da murmushi. A hankali Ammi ta ɗago Zara, bayan ta zaunar da ita da kyau, ta amso plate ɗin hannun Badi'a ta fara feeding Zara. Bata musa ba ta buɗe baki tana ɗi ɗin tas. Bayan ta kammala ci, Ammi ta dama mata tea mai kauri ta sha, daga nan nurse da ke duty ta shigo. Ganin IV fluid ɗin ya ƙare ya sa ta zare mata shi kada jini ya zuba. Daga nan ta turo doctor. Doctor ya yi farin ciki sosai ganin ta ji sauƙi har ya ja ta da zance. Tuni ta ware kamar babu abin da ke damunta. Da zai fita ya kira Ammi zuwa ofis ɗin shi, a nan ya sanar da ita abin da ke damun Zara. Ba komai ke damunta ba, sai anxiety, wanda ya sanadiyar faɗawarta shock, amma abin bai yi nisa ba, alhamdulillah. Sai dai yarinyar taki na buƙatar kulawa ta musamman, in ba haka ba akwai matsala. So yanzu na rubuta drugs, sai ku bi pharmacy ku amsa. Don Allah Hajiya a kula da ita, kuma a nuna mata soyayya. Daga nan Ammi ta yi mishi godiya ta koma ward ɗin cike da fargaban ina maman Zara ta je yau kuma, sannan menene dalilin faɗuwar Zara. Ba su ɓata wani lokaci ba aka yi discharge nasu bayan shawarwarin da nurse ɗin da ke duty ta basu. A gajiye suka wuce gidan Ammi. Ɗakin Badi'a Ammi ta raka Zara, ta haɗa mata ruwa mai zafi ta sa ta ta yi wanka. Bayan ta shiga wanka ta turo Badi'a wurinta, sannan ta koma gidan ko mama ta dawo. Sai dai sha'am kamar yadda ta ga ɗakin mama yanzu haka yake. A sukwane ta dawo gidan lokacin Zara ta yi wankanta, ta saka light gown na Badi'a. Ita dai Zara baki ƙim bata ce komai ba tunda suka shigo gidan. Ganin haka yasa Ammi ta barta zuwa safiya su ji me yasa ta faɗi. "Daughter, ki kwanta ki huta sai da safe." Kaɗa kai Zara ta yi, daga nan suka kwanta ita da Badi'a.
Ɓangaren Ammi da Abba abun ya ɗaure musu kai. Abba tun bayan Ammi ta sanar da shi maman Zara fa bata nan, shi ma ya shiga halin mamaki. Daga ƙarshe suka yanke shawarar neman ta gobe bayan sun ji damuwar Zara ɗin. Gaskiya ƙawata, aikin boka bule-bule kamar yankan wuƙa yake. Tafawa suka yi ita da Asabe, kafin Asabe ta ce, ke dai ki bari, yanzu ba ni labarin abun da ke faruwa mana, shegiyar ta mutu ne? Kallonta Baba Amarya ta yi, kafin ta ce, ke har kin manta boka bule-bule baya kisa ne? Oh, haka fa. Ta faɗa tana riƙe baki, alamun ta tuna. Baba Amarya ta kamo hannun Asabe ta riƙe, sannan ta ce, ina baki labari, ban san yaushe shegiyar matar ta fita ba, amma dai zancen da nake miki an rasa ta, wataƙila yanzu kam ta riga ta kama bolar zama. Ta faɗa suna sheƙewa da dariyar shaƙiyanci. Baki da dama ƙawata, to ita ‘yar ta tafa. Ɗan zare ido ta yi sannan ta yi fari. Oho, ni ban sani ba, amma na sani babu makawa aikin boka ya yi, ina jira ne ta dawo ta same ni nan. Girkin da take yi ta ƙarasa ta zuba musu shi duka a tirai. Suna ci suna magana kamar wasu mahaukata. Bayan sun cinye suka ci gaba da hirarrakinsu. Baba Amarya ta dubi Asabe ta ce, ƙawata, yaushe ya dace na ɗauko Bibalo ne daga ƙauye? Don yanzu kam ita ma nan za ta dawo, don mu zauna mu mulki ɗiyar shegiyar tare. Dariya Asabe ta yi ta ce, ƙwarai ya kamata ki ɗauko mana Bibalo, gashi kuma ba za ta fi sa'ar 'yar kishiyar taki ba. Jin ta ambaci kishiya ya sa Baba Amarya makawa Asabe harara. Da yake duk 'yan duniya ne, tuni Asabe ta harbo jirgin ƙawar tata. Sannan ta ce, ka ji uwar kishi? Kin zo kin samu mata da 'yan gidansu, amma ke kike kishi ba ma ita ba? Yau ai dole ne kishi da ita, da a ce irin banzayen nan ne ma to. Amma baki ga matar ba, ga kyau ga kamala. Ni wallahi ba ta yi min kama da 'yar talakawa ba, daga gani 'yar babban gida ce. Ai kuwa na lura da hakan, amma koma 'yar gidan jibgegen gida ne ba babban gida ba, yanzu kam aikin wulaƙanta ta ta zama kashi. Tafawa suka yi suna dariya, kafin Baba Amarya ta ce, yanzu dai gobe ki raka ni ƙauye mu ɗauko Bibalo mu dawo nan, saboda ina son mu gasa wa shegiyar aljanar yarinyar nan aya a hannu, ta yadda za ta daina rashin kunyar da ta zame mata jiki. Ai ni ‘yar nan tun ranar tariyarki na ƙullace ta saboda abin da ta yi, ga kuma shegen kyau har ta so tafi uwar fa. Baba Amarya ta ce, ke dai ki bari kawai, za mu ci ubanta ne ai. Haka suka yi ta hirarsu, daga ƙarshe Asabe ta koma gidan mata da yake dama can ita a can take da zama. Asuba na yi Zara ta tashi a hankali ta yi alwala ta yi sallah, bayan ta yi ta tayar da Badi'a ma ta yi. Bayan sun yi sallah suka yi wanka saboda yau za su koma makaranta bayan sun dawo daga Jos. Ba su shirya ba sai a ranar 6:30 a.m. suka nufi kicin don taya Ammi aiki, sai dai Ammi ta kora Zara kan ta huta, ai ba ta da lafiya ita kam. Da wuri suka yi breakfast, ganin akwai sauran lokaci mai ɗan yawa ya sa Ammi ta ce, Zara, a hankali ta ɗago da kanta ta mayar da hankalinta kan Ammi. Jiya me ya same ki bayan kin zo nan kika faɗi? Ba ta ɓoye wa Ammi komai ba, daga baccinsu da tashinta daga bacci har zuwa rasa mama da ta yi. Rarrashinta Ammi ta yi ta ce mata kada ta damu, mama za ta dawo, kos Abba ya sa a nemo ta. Cike da farin ciki ta yi wa Ammi godiya sannan suka wuce school. Har suka dawo babu wani labari da aka samu a kan mama. Hakan ya ƙara sanya Zara cikin halin damuwa. Duk da cewa Ammi da Badi'a har da Abba na ƙoƙarin kwantar wa Zara hankalinta. A haka suka wuce Islamiyya, bayan sun dawo amma mama shiru babu ita, babu labarinta. Kwanaki 3 kenan da ɓatan mama, amma shiru babu labari. Duk wani radio station da aka sanar babu wani ci gaba. Gashi har TV station an sanar har da picture, amma babu ko tari balle wani ya ganta. Yau da safe, Zara ta ce wa Ammi za ta je gida ta ɗauko wasu kayanta. Tana fita kai tsaye gida ta shiga. Ba ta tsaya ko ina ba ta shiga ɗakin mama. Cike da damuwa da ƙunci Zara ke kallon ɗakin tana hawaye. Ɗauko wannan bag ɗin da mama ta bata a daren da za ta ɓata ta yi, tana manna shi a ƙirjinta. Wani sanyi take ji tamkar mama ta yi hugging. Allah sarki mama na, ina matuƙar ƙaunarki. Ina kika tafi haka kika bar ɗiyarki ɗaya? Don Allah mama ki samu ki dawo, kada ki bar ni ni kaɗai a nan. Tsagaitawa ta yi da maganar, sannan ta ci gaba tamkar mama take gani. A'a mama, na fi so ko zan je gidanku wurin su Hajjati da kika bani labari mu je tare da ke, tun da ke ce dolensu.
Haka Zara ta yi ta surutai wasa-wasa sai da ta kwashe awa guda a wurin. Motsin da ta ji ne ya sa ta miƙe ta waiwayo ko za ta ga mama, amma wayan. Hakan ya sa ta ɗauki bag ɗin tare da haɗa wasu kayayyakinta ta wuce gidan Ammi. Baba Amarya da ke tsaye bakin ƙofar ɗakinta ta kama kunkumi sai wani jijjiga take, tamkar wacce take jiran abokiyar faɗa ta kawo mata dambe. Ashe tun shigar Zara da ta ji motsi ta leƙo, ganin shegiyar yarinyar da take jiran dawowarta, ya sa ta tsaya tana jiran ganin ko za ta fito, ta ce za ta taho. Fitowar Zara ya daidai da matsowar Baba Amarya bakin ɗakin mama, babu zato babu tsammani. To, masha Allah, jama'ar mu ta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.